Tabbas ilahu yayi magata. Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata. Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata. Rabbana ka bani basira domin Imam Rida Maulana, ka taimake ni in baje kolin yabai Imam Rida Maulana. Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata. Dan kwanne na yi ruwan kafiya in shimfiɗa ta bana sauna, ya ɗan Imamu Musa.
Malam Mujahid Gombe,
Imamu kar ka bar ni.
Barka da warhaka.
Nai sallama ga bakon dusi, ga hadimin ka kai mun gata, ku ne kuke rabon aljanna, kowa ya mai fata.
Awal Sani,
Imam Rida
ina godiya. Zulkifili Abdullah, barka da zuwa.
Kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata. Ku ne na bara, ku ne na bana, ku ne na shekarar da ta ƙaura. Duk zamani akwai sawun ku, cilas abi ku domin tsira. Kowa ya bi ku baya siyata, jirgin Nuhu tudun nasira. Nai sallama ina kai caffa, agun Imamu zan kai ƙara. Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata. Munafukan ku sun mun illa, sun mun kazab, su na min yarfe. Ya Rabbana ka yi min sabe su don inda ke da ɗanin ƙarfi. Bataliyar su kafuna.
Musti Hamidan, barka da zuwa.
Ka da rasu da ƙarfi. Gaskiyar akwai ta da ɗaci, ina gayi ta na yi musu zafi. Imam Rida
Alhaji Ali Mai Kaset Gusau, barka da warhaka.
Ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata. Mai gaskiya idan ka santa, gaya mana ka ko bai so ba. Cikin batutuwansu na sharri, wai kwangila nake ba wai ba. Ko dankalin ƙasar mu ta Hausa bai kai garan ashan kushe ba. Take gare ni shi a London ba zai da baibayi a garin ba. Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata. A harsunan suna sha suka sun keta.
Salisu Sufi, barka da warhaka.
Dan na kafe akan tawaye ga masu kinjin ma'asuma. Ke gaskiya ina laifinki?
Awal Sani Nuguru.
Kin girma domin isar Imamu Aliyu na zo ki dankanin alfarma. Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata. Jirgin da ke fitan al'umma ko igiyar ruwa na ƙarfi, ya ɗan Imamu Musa Kazim ka agaje ni na sha zafi. Tauraruwar gidan annabta ku ne ka shirya duk ruɗaɗɗe a duniyar gaba ta makarku, inuwar gidan ku ce mai faɗi. Imam Rida waliyullahi.
Salisu Sufi, to mun gode.
Ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata. Cikin ilahu sirrin Allah.
Malam Badamasi Yahaya.
Wuni gabarewa.
Ma'awa Shajar.
Sani dan Sa kowa ya barka ya zama
Bambaɗawa, barka da warhaka.
Azal a halayen ku, in kun raba ku na ba kowa, kololuwar sani da daraja an ba ku wadda ta fita kowa. Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin gaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata. Kule sito na ilimin Allah, ko Jibril anan ya kabira. An ba ku tambarin annabta, komai ya ɓaci kuke gyara. Bakanike Gyara aƙida ka sai ta mulhidai da nasara.
Gandu Rabi'u.
Ranar muhawara sun kasa cilasiyar da kuke cara. Imam Rida waliyul
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، واللعنة الله الدائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya yadda ya lamunce muka sake haɗuwa da ku a majalisi na 60 a filinmu na tambaya da ansa. A yau ranar Lahadi, wanda ya yi daidai da 9 ga watan 2, miladiya 2025. Allah yi muna muwafaka, ya ‘yan uwana masu mutunci. Kamar yadda kuka sani, wannan fili buɗaɗɗe ne wanda muka tanade shi don mu yo kusa ga masu saurare, mu zo kusa ga marayun iyalan gidan annabta don jefo shubuhohinsu daga wajen nasibai, ko kuma ansa tambayoyinsu, ko kuma neman ƙarin bayani daga gunmu a wasu mawaƙif namu, ko wanda yake buƙatan buɗe muhawara da mu ko naƙadinmu, ga mu a gabanka. Saboda haka duk abin da ke da sila da addini, wannan fili ya tanadi tattaunawa a kansa. A koyaushe kafin in faɗa wannan fili mai tarin haɗari na tambaya da ansa, ina tunatar da kaina da ‘yan uwana faɗa ko koyarwar Amirul Mu'minina Ali ɗan Abi Talib salamullahi alaihi. Wani lokaci wani ya zo yana so ya tambayi Imamu Ali alaihi salam, sai Imamu Ali ya ce masa: "Sal tafaqquhan wala tas'al ta'annutan." Ka yi tambaya don ka sani, kada ka yi tambaya don ta'annuti. Ya ce domin jahilin da yake yin tambaya don ya sani ya yi kama da malami, haka malamin da ke tambaya na ta'annuti ya yi kama da jahili. A wannan fili jahili yana iya kama da malami daga irin nau'in tambayansa. A wannan fili malami yana iya kama da jahili daga nau'in tambayansa. Allah ya kare ni ya kare ku, ‘ya'yan uwana masu mutunci, daga siffantuwa da sifofin jahilai a fage da fili na tambaya da ansa da waninsa. Imam Jafaru Sadiq salamullahi alaihi yake cewa game da irin wannan filin na tambaya da ansa, ya ce yana daga alaman jahili ansa tambaya kamin a nusan da shi me ake tambayansa. Haka kuma alama ne na jahili bijire ma ansa kamin a nusan da shi menene ake so a faɗa masa. Duk wayannan bayanan na imaman shari'a kwara biyu suna nuna mana haɗarin da ake iya cimmuwa la samahalla a wannan fage, a yi zamiya, jahili ya yi kama da malami, malami ya yi kama da jahili. Allah ya yi muna muwafaka mu yi abin da zai amfane mu a wannan fili. Yayan uwana masu mutunci, filin da muka keɓe shi musamman don marayun iyalan gidan annabta su zo da shubuhohinsu da tambayoyinsu. Sannan kuma fili ne wanda muka yadda wanda duk wani wanda yake da saɓani da mu ya kira ya tambayi mu, ko muhawara ko naƙadi ko neman ƙarin bayani, muna shirye, da sharaɗi ka kiyaye ƙa'idoji na tambaya ko kuma ladabi na muhawara ko naƙadi. Ƙa'ida na ne a zajiya, in ka sauka layi nakan sauka layi. Haƙƙina ne in girmama ka idan ka girmama ni.
Amma ana a ɗabi'a na la ahtarimu man la yahtarimani. Saboda haka idan akasin haka ya zo, la samaha Allah, to ya daka aukata wa fukan nafaha. Saboda haka a farke nake a koyaushe, kamar igiyar NEPA nake. Idan ka haɗa ni daidai daidai nake, in ka haɗa ba daidai ba kuma za ka ji martani take. Saboda haka ƴan uwana masu mutunci, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu buɗe layi kamar yadda muka saba. Sannan kamar yadda kuka sani, layi guda tak muke da shi. Mun yadda ne kaɗai a yi kira a manhaji na WhatsApp. Idan ka yi kiran kai tsaye ba zai karɓa ba, za ka same mu ba. Haka ba ma buƙatan kiran call ko a manhaja ɗin WhatsApp ɗin ne. Muna buƙatan kira na sauti. Wanda ya rubuta tambayansa ba da mu yake ba. Saboda haka hanya guda da muka keɓe ita ce wadda za ka yi kira. Idan ka yi kira ka ga ba a ɗauka ba, ba an ƙi ɗauka ba ne. A lokacin da muka buɗe layi ga wani muna magana, ba ma iya ɗaukan kowane irin kira sai bayan wannan kira ya tsinke. Saboda haka da ikon Allah subhanahu wata'ala zan iya cewa ina muhawalan haɗa layin, ko kuma in ce yalla layin ya gama haɗuwa. Saboda haka ga lamba nan Sheikh Royal ya gama kafe ta, wadda za a iya kira, mai alaman ƙari 227 88 50 50 40. Wannan shine lamban da ake iya kira a manhajin WhatsApp domin gabatar da tambaya, insha Allah. Saboda haka ina jin cewa layin yalla ya gama haɗuwa da ikon Allah subhanahu wata'ala.
Magata, darajar da Jalla ya baku, buri nake na ririta ta. A mimbari na kan ɗaga murya in kan ba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To, ya makale. Salamu alaikum. Sai ka sake kira.
Amma ka ya ɗan gata, rana tare da tafin hannu baya tare ta ba a fata.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Wa ke magana?
Barka da warhaka.
Barka ka dai.
Abdullahi Sani Saminaka.
Malam Abdullahi Sani.
Ya himma?
Alhamdulillahi, Saminaka. Na'am. Na'am.
Malam, muna godiya da abubuwa da muke ji na lugudan bom da ake ma 'yan Tijjaniya.
Ai wannan, to na gode.
Yawwa malam, dama ɗan abin da za mu tuna ko kuma mu ce dai kila ba mu san za a zo wajen ba, Allah a dafa kuna da ruwan jikinta.
Ai dama ƙa'ida na ne wannan.
Insha Allah malam, Allah ya ƙara himma.
Ina godiya sosai.
Yawwa malam.
Na'am.
Yawwa, ya tambaya kan wannan sallar salatu tasbihi. Ya wannan ruwayan ta akwai ta sunna?
Akwai ta a Shi'a, salatu tasbihi ba, salatu Ja'far Tayyari. Akwai ta a sunna, akwai ta a Shi'a, sahih. Yadda ka ganta din kuma haka ne, in Allah ya yarda.
Okay, to malam, Allah saka da.
To amu amin. Na gode sosai.
Allah ya tashi, a tashi.
To insha Allah, fi amanillah. Muna godiya sosai. Na'am.
Ko da cikin dubun maƙiyanku, in an taɓa ku sai na gata.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya Sheikh, ina wuni, ina gajiya?
Alhamdulillah, wa ke magana?
Kana magana da Usman daga Port Harcourt.
Malam Usman, Port Harcourt. Na'am.
A Najeriya.
Na gane. Akwai tambaya.
Tambayar da nake da shi shine, malam, sau da yawa za ka ga wani an zo ana sallah. Shi bai riga ya karaso daga cikin ba, amma
Amma me?
An
Ban ji ba.
riga za a yi ruku'un daga waje. Mutum ne ya zo masallaci, bai gama karasowa daga cikin masallacin ba. Sai aka tafi
Layin ka bai da kyau.
Sallah sai bi su zuwa ruku'u. So da aka dago, Daga ruku'u.
Malam, layin nan naka bai da kyau, malam. Layin ka bai da kyau. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, wa ke magana?
Malam Juma ne daga Bauchi.
Malam Dan Juma Bauchi, na'am.
Da malam, Allah saka da alkhairi.
To, ina godiya sosai, na'am.
Muna gane karatu sosai, malam.
To, alhamdulillah, wasu sun ce ba a ganewa.
A'a, malam, in kai sun fara ka kawai dai hasada.
To, Allah ya kare mu da ita.
Eh malam, tambaya, ina da tambaya guda ɗaya.
To, ina jin ka insha Allah.
Eh malam, da malam Zakzaky da malam wannan na Bauchin nan, malam Tahir, da shi wancan malamin nan na Kano mai dan rafin kawai, shin malam, su shi a su kala ɗaya ne kuma su ɗin ma suna samun saɓani?
Ka san ni a ɗabi'a na ban cika shiga al'amurra na rijal ɗin saha ɗinmu ba. Ko wa'annan da kaga muna magana a kai su suka shiga harkata. Ni a ɗabi'a na ina nan gefe kaman guru nake, lafiya na ba a taka ni ba. Saboda haka kuma tun da haka ne ƙa'ida na, bana buƙatan tadakul a rayuwan waɗansu muballigai a nahiyar mu, bana buƙata. Wannan wani sha'ani ne nasu, kuma nazariya ce, kai ma kana iya kai nazariya akan suka gani.
Eh, haka ne.
Na gode sosai.
Allah malam, muna godiya malam.
To, na gode sosai, na gode. Na gode sosai.
Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am, wa alaikum salam.
Malam, barka dai, da fatan malam na cikin ƙoshin
Barka ka dai, wake magana?
Musa Shehu Musa Jos.
Malam Musa Shehu Musa Jos. Na'am, Malam Musa.
Malam, ina jaddada mubaya'ata da Annabi da iyalan gidansa tsarkaka.
Allah ya tabbatar da mu akan wulayatu Ahlul Bait.
La'ana na'am malam, tsinuwa da la'ana ta ƙara tabbata ga tsinannu la'anannu Abubakar da Umar da Usman da Aisha da Hafsa da al'umman da suka kashe Imam Hussein.
La'anahumullahu la'anan wabila. Muna godiya sosai. Na'am. Akwai tambaya ne?
Malam, na malam, akwai tambaya, sannan malam ina ɗan tambayi ya kawo ƙwaya biyu Allah sai tambaya.
Na'am.
Ya haka. Na malam, mun ji karatun da aka gabatar da sunan raddi ga zaman da kai akan batan Shehu Tijjani da Tijjaniya.
Da Tijaniya, na'am.
Na'am, mun ji bayanan Sidi Bashir. To malam, amma abin da dai ba mu gane duk da dai ba abu yi karatun da kai daki daki an ɗauko matsalar ba, an tattauna kamar dai na da ba yi raddin komai ba a ciki.
Haka ne.
Na'am, sai zo da wata magana ne da malam baga ya kawo ayar cewa baka ba fahimci sosai, nake su ne ba su gane din ba ko mu ne a ce an ce wa mutum a Qur'ani dan zina.
Eh, ba ɓaci ba ne. Ya ce eh, an ce wa mutum ɗan zina ba zagi ba ne, har a raina na yi dariya. Na ce to a unguwarsu in ya san wani ɗan zina, kana ji na? Nake cewa a unguwarsu in ya san wani ɗan zina, wal iyazu billah. Allah ya sa yana da tunkakin da motsa, sai ya zo gaba na cikin taro ya ce mai ɗan zina, tunda siffa ta sai ya ga wanda za a yi ya sha kallo.
Eh, wai sai in an ce wa mutum dan zina ba ne dan zina.
Wato, Tsakani da Allah.
Malam, na ga ai kasafi ne wannan.
Tsakani da Allah, wannan mutumin gaba ɗaya ya ruɗe.
Ya rude kuma ba tsoron Allah.
Domin da ni saurari karatun, abin da ni cimma ɓata lokaci kawai.
Gaskiya.
Ni abin da ya faru, kaga shi ya kawo mu wannan mawqif. Daga farko dai shi ne ya ce babu inda a'imma suka tsine ma sufaye. Ya dawo da kai ne kame in karanta riwayoyin, da kai ne karanta su.
Eh, ya karanta.
Ya ce amma ba waɗanga na yanzu na ba. Ya ce waɗanda aka tsine ma masu nuna sun fi kowa.
Sun fi wasu.
Ni kai mai hari a wurin, ni gwada mai 'yan ɗariƙan Tijjaniya banda sahabban Annabi ga al'umma babu wanda fi su.
Marmakon ya zo ya tabbatar da haka ko ya kore, bai yi wa gaba. Na faɗa mishi cewa sahibul asr wa zamani in zai bayyana a aƙidar su zai karɓi ɗariƙa. Bai zo ya ce eh lalle zai karɓa ba ko ba zai karɓa ba. Ya je kama hauragiya. Sannan maganan zagi, ka saurare ni, maganan zagi na gama da ita tuni. Karatu nawa na yi, ai da ita an ka fara da ni. Na ƙare wannan magana, yana nan a taskata. Da aka wannan yana maido magana baya ne, mun wuce wannan wurin. Mun wuce wajen.
Gaskiya.
Na'am.
Wannan Malam Tahir ne a ciki nake da tambaya.
To.
Shi ma din ni da na yi mamaki kamar Malam Tahir da ya zo hikayo abin da ka faɗa, yana ba sarki labarin ka ce mai Abdullahi. Sai ya tabbatar da a gurin hikaya ya tabbatar da Abdullahi ne, saboda ya kawo ya kira Shehu, yana ba sarki hikaya cewa saboda ka ce Shehu Tijjani ya ce wa Abubakar, ya ce wa Fadima, Nana Fadima alayhi salatu wasallam. Amma Malam Tahir ko ya irin girmama Nana Fadima a gurin, na ji har na ƙara ji, na ji abin da na jin waya kan Malam Tahir ko ya irin sa Nana Fadima ko sai da aka yi kira Fadima, ya kira
Fatima Zahra salamullahi alaiha, na'am.
Wallahi.
To, alayyi halin, wani mizani ne, ni abin da na ce duk wanda ya ce ma wanda yake cewa Abubakar Siddiqu waliyi ne, to shi aduwullahi ne.
saboda ka ce
Wannan ƙa'ida ce a zajiya.
Na'am.
Ya wani zai ƙaryata Fadima kuma ka kira shi masoyin Allah? Ya wani zai ƙaryata Fadima ka ce mai Siddiqu?
Na'am.
Wannan kenan.
Ina, ba zai yiwu ba.
To Allah ya mana jagora.
Malam, tambaya na shine da a wurin. Ya kawo magana cewa da kake mai yana aiki kamfaninsa ba zai bar sa ya yi ya faɗi gaskiya ba. Dole ya fito fuska biyu. To a tambaya na ne shine ni abin da na fahimta a ranar da kai karatu, saboda Allah ya sani muna bin ka ne saboda hujjar ka da kake bayarwa.
Na gane.
Sai na san ni na bayar akan cewa kamfanin da kake mana magana kamar wannan ɗinsu marja'iyarsu da takribin da yake. Shi kake nufi da kamfanin?
Eh to. A'a, yana da mu'assasa ta taqribu bainal mazahib. Kamar abin nan da wa'annan da ahli suna ke ce ma interfaith komi.
Na'am, eh.
Eh to dan interfaith din Shi'a ne. Kaga ai kamfani ne.
Na'am.
To kaga wanda yake bisa ga wannan kamfanin ya zai zo ya faɗi gaskiya?
Na'am.
Eh to shine abin da nake alhamdulillah, da kuma ya daidai da manhajin kamfaninsa shine nake nufi. Na'am.
Shi ya ba abin, ni ma haka na fahimta gane Allah ya ba abin fassara kamar yana wani aikin kwangila ne da ake biyan sa.
A ba haka nake nufi ba. Ai kuma ko kwangilan ne, ai kamfanin yana bashi, ai kamfanin na bashi kuɗi, ai ya sani. Ai ba kyauta ake aikin ba. Ai duk wanda aka ba wayannan ayyuka na wahada ai ana biyan su. Su sun san mun sani. Ba kyauta ake ba. Mu rena muna aka yi kawai ana ce muna yan kwangila, amma manyan yan kwangilan suna na ai.
Na'am malam.
Eh, akwai manyan yan kwangila.
Alhamdulillah, mu ya daɗa aka bayanin da ya yi Malam Tari ya daɗa tabbata min da cewa Shehu Tijjani tabbatacce ne, dan ya ce wai in kana so kar ya kira Abubakar Siddiq sai dai a mai da Shehu Tijjani dan ciya. Ai duk ahlus sunna aqidar su Shehu Tijjani ai Abubakar Siddiq ne. To wannan
To ai mun tafi, ai kaga dukkan mu kuma Shi'a mun tafi akan batattu ne ahlus sunna. Wane ne ya ce ahlus sunna shiryayyu ne a duniyar Shi'a?
Yawwa, to abin da yake shi a bayanin sa kenan dai ahlus sunna ba batattu ba ne. Ai sai ya zo mana bayanin nan kenan. In dai mu ma hujjar mu ta ce musu batattun kenan. Yawwa.
Allah ya ba da jagora.
Amin ya malam, muna godiya.
To Ina godiya Musa Shehu Musa.
Malam.
Amin amin, ina godiya sosai tare da ku. Na gode sosai.
Ƙara mana irin
Ina godiya Musa Shehu Musa. Ina gode sosai. Na'am.
Tabbas ilahu yayi magata, ilahu shi ka zaɓin goga ko da a duniyar dabbobi. Liman ga duniya ɗan Musa zaɓin ilahu kowa ya bi. Tsari ga firgicin zamani kowar riƙe ka shi ne nawa. Na jinjina ga hujjar Allah ga wanda ya fi sarrafa baiwa. Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata.
Wanda duk ya ba ku laya, na yarda ba shi bashin zafi. An yi ku dan
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa ke magana?
Barka da
Barka ka dai, wa ke magana?
Muhammadu ne daga Libya.
Malam Muhammadu daga Libya, na'am.
Almajirin ku dai malam, almajirin ku dai.
Ta ina godiya, na'am.
Yawa, na ce malam a ɗan yi daɗa mana bayani dan wani abin yana shige mun duhu.
Kawar me?
Lallai ni mai bibiyan ku ne sosai. Kuma gaskiya ina daga wanda ni matashi ne ko in ce yaro ne. Amma ni ban yarda kawai da abin da ya zo ko duk wanda kawai na je ya kira ko wancan yana ya kawo maraji'ai ko ya kawo wani abu da irin shi ma mai da'awa ne, gaskiya ban sallamawa kaina hakan nan. Iyaye na Ahlus sunna ne. Irin masu tsauri ma sosai, dan mahaifina yana daga cikin malaman abin nan, wanda suka san ni sun sani, wanda suka ji muryata an sun sani, sun san ni su sun san wane ne ni. To gaskiya tun ina matakin ina ɓoyewa a matsayin abin ba zai ji in bayyana ba saboda yanayin abin da ga yarinta ta ga kuma hatsarin da zan iya fuskanta hatta a gida nan. Yanzu ma ban ce an daidaita komai ya daidaita ba dai.
Zai daidaita insha Allah, na'am.
Ina da na da.
To, ina jin ka.
To gaskiya yawa, to wasu kan ce mana, to sai na ji ka ɗauko inda kuma ya fi min ciwo ƙwarai da gaske. Kun ɗauko wannan karatun a wannan kwanukan nan. Lallai ni ban taɓa yin wata ɗariƙa ko kuma abin nan, amma lallai ina gefen Malikiya tunda akan sa na tashi ni. Har ga Allah yanda na san littattafan Ahli Sunna ma ni ban san na Shi'a ba har yanzu hakan nan. Shekara ina ga yau 14 kenan da fahimta ta da dan tun a ban manta ni dan lafiya ne can jihar Nasarawa. To nakan bibiyi abin nan har irin tarukan yan uwa na braza ɗin nan. Nakan tun ina zuwa, nakan zuwa da roba ta lokacin gidanmu tsangaya ce haka, amma nakan zuwa mun fita haka, tunda ni ina fita bara, ba wai a gida ake bani abinci, yanda da almajirai ake fita da.
Afuwan.
Nakan fita in ji.
Shekuna, mu je ga abun kai tsaye saboda akwai mutane kan layi, kaɗan taƙaita zancen.
Na abin da yake shige mun duhu malam. Wasu sai suke ɗauko cewa wai ai abin da ya sa wasu malaman ba sa ko ba su faɗa ko ba su rubuta ba ko ba su abin nan ba. Musamman hatta ga karatun sarkin gida, don har zuwa ina yi. Dan ni duk inda na ji abin nan, tunda na fahimta haka, duk inda na ji to nakan bibiyi abubuwa, ya dai ban sakin kai gaskiya tsakani da Allah. To sai su dinga cewa ko ai lokacin su akwai hatsari, ko suna iya rasa ransu, ko kuma dai wani abu irin da ya danganta, ban san ko sun shek sun fahimce ni ba.
Ban gane ba ni naka, ban gane wasu wa kake magana, ban gane ba bidot.
Kamar dai shi Ahmadu Tijjani, kamar shi tunda akan karatun ake shi yasa.
Shin ma abin da kake magana wai kana nufin me yasa Shehu Ahmad Tijjani bai nuna shi dan Shi'a ba kake magana ko me?
Na'am.
To akwai mutane da yawa kan layi, ka ɗauki lokaci da yawa, afuwan. Wannan magana mu abin da muka ce, kamar abin da yan uwansu ke cewa wa ma shahidina illa bima alimna. Ba mu yi zamani da shi ba, mun karanta tarihinsa ne da aƙidunsa da mazhabansa da rayuwansa. Abinda mu mun ka cimma ahli sunna ne. Muka ce wanda ya ce ɗan Shi'a ne, taƙiyya yake, ya kawo mana dalilai. Mun yadda. Amma ba a ce mana mu bincika. A'a, sai dai wanda ke da ra'ayin ya tabbatar da shi. Mu mun gama bincikawa. Abinda muka tarar ahli sunna ne, kuma a jawa na zamaninsa da na karanta babu wani alaman da ke nuna wani gumurzu tsakanin sunna da Shi'a a inda yake rayuwa.
Lalle lalle.
An kore shi, na'am, an kore shi Daga garin da yake rayuwa, amma saboda 419 yana damfara na kuɗi an ka kore shi. Baye Muhammad ya kore daga garin da yake na me yake da suna, Abu Samgun ne aka kore shi. A da haka rigimar da na san ya samu da gwamnati ta 419 ce. Yana yin damfara, sarki ya kore, na san wannan shi. Amma mas'ala na rikicin aƙida a inda ya rayu ban tsayu akan wa'annan ba. Na'am, akwai yaƙe-yaƙe da rigingimu da suka faru na tsakanin su da Turkiya, da gwamnatin Turkiya, da rigingimu da suka faru tsakanin a zamaninsa da lokacin mamayan Faransa da goyon baya ne ga Faransa, duk ba wannan muke ba. Mas'ala dai ta rigima addini a wannan lokacin ta aƙida ban tsayu a kanta ba, bale a ce wannan halin ya cirsasa shi ya ɓoye aƙidarsa. A wannan yanki gaba ɗaya Malikiya ke cin karanta babu babbaka. Daka in wani ya san dalilin da ya sa Tijjani yake ɗan ya ɓoye shi'ancinsa, to ya kawo mana dalilin, mu ba mu gane ba. Kuma rigiman da ya yi da hukuma, ka saurare ni, rigiman da ya yi da hukuma, na'am, hukuma na faɗa ta kore daga garinsa na asali, ta maida shi wani ƙauye wanda ko a wannan ƙauyen sai da shi Baye Muhammad ya yi yunƙurin korarsa ko ya sa mutanen garin su korai. Saboda wancan zamani akwai wani abu da ake kira kimiya'u. Kimiyya shine ka ɗauko wani azurfa a yi mata wani abu ta koma zinari. To ya ƙware da wannan yaudarat, yana yin wannan. To wancan zamani ita ce 4VA, irin abin da muke kira 4VA ko kuɗin jabu a wannan lokaci. Wannan ya haɗa shi faɗa da sarki da sarkin zamaninsa Baye Muhammad ya kore Ahmad Tijjani dan wannan yaudara da yake yi. Saboda haka, amma magana na rigima da shi da gwamnati akan abin da ya shahi me yake da suna aƙida, ban tsayo a kansa ba. Kuma ko tsayo a kansa, muna jira ya kawo muna. Muna da littattafansa, mun karanta tarihinsa, na karanta tarihin Algeria da Mauritania, duk abin da ya faru wannan nahiyan mun karance shi. Kusan dalili ya kawo muna, muna jiransa.
Wannan haka yake, wannan haka yake. To lalle ya Sheikh, a daɗa jan hannayen mu ƙwarai da gaske. Allah ya saka da Allah kuma ya ja mu.
Eh, ina godiya sosai. To, na gode sosai.
Allah ya ja mana kwana.
Mun gode sosai.
Na gode.
Na'am, insha Allah. Saboda haka magana ne na gaskiya, mu ba ma bayun gaskiya ne, manhaji na gaskiya, halas. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam ya malam.
Na'am.
Ina gaida malamin mu, Allah kare ka daga sharrin makiya.
Ina godiya sosai. Wake magana?
Kana magana da Ahmad Sani daga Potiskum.
Malam Ahmad Sani.
Daga
Potiskum, na'am. Ina godiya Maulana. Na'am. Akwai tambaya ne?
Akwai tambaya, malam.
To, ina ji.
Menene hukuncin mutumin da ba shi da wilaya game da mahangan Shi'a ne?
Ɓatacce ne.
To mutanen da sun ta wannan ɓatacce.
Ibadansa ran kiyama Allah ba zai karɓa ba. Allah baya ansa azumi da sallah da zakka da hajji da duk wani ibadan da bawaye babu wilaya. Ran kiyama su ne wanda Allah ke cewa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manshura. Sannan su ko waɗanda ke da wilaya su ne waɗanda Allah ke cewa fa ulaika yubaddilullahu sayyi'atuhum hasana. Su ne waɗanda, na'am, ko sun yi mummuna ran kiyama Allah zai mu da mummunan ta koma kyakkyawar shiga aljanna.
To me yasa suke taƙiya wannan maganar, malam?
Bata ne, ai shine bata, ai ayi muwafaƙan bin gaskiya ai ba abu ne mai sauƙi ba, malam.
Suna iya faɗa a ɓoye su ce duk wanda ba shi da wilaya komai yayi sallarsa, amma ba su iya bayyana ba kuma wani mutane.
Ya rage wajen su, su suka san wannan siyasan tasu, amma dai ba taƙiyya ba ne. Taƙiyya ta ruhusa ce, tana da ƙa'idoji na abin da ke sa ta tabbatu. In wayannan ƙa'idodin ba su cika ba, ba a yin taƙiyya. Na'am.
Insha Allah, tambaya na biyu.
To, muna jin ka, malam.
Game da na ji ana maganganu a game da Sheikh Ahmad Tijjani yayin wai zamaninsa, yayin da ya rayu, shi yayi taƙiyya ne, ya ɓoye ne saboda yanayin zamanin da yake ciki.
Ba na gayi cewa ba haka ba ne. Na gayi cewa ba haka ba ne yanzun nan, sauraron ni. Iya tarihin da muka karanta na wannan ɓangare na abin da ya shafi Algeria, Morocco, Libya, kana fahimta na? Babu wani abu, yankin Mauritania, ba mu tsayu ga wasu ababu wanda ke nuna wani zazzafar ƙiyayya wadda take da kwai tsakanin aƙidu ba. Akwai rigingimu waɗanda a zamaninsa akwai mas'alan me suna mamaya ta ƙasan Turkiya, wanda a wannan lokaci cike take da haimana a ƙasashen musulmin duniya. A wannan lokaci mun san cewa ƙadiyyan ƙasan Faransa ta zo mamaya, kuma shi sojin Faransa ne, da aka bai da matsala da ƙasar Faransa. Ina ba da fahimce ni, shi yaron Faransa ne. Tun wanda an ka bashi wannan mata Aurélie Bicard, yana kare matsayin Faransa ne, da aka bai da matsala a wannan ɓangare. Abinda kawai na sani, in yayi gwagwarmaya, to sarki ya kore shi daga garinsa saboda 419, ɗan damfara ne, an kore sa. Bari in gwada muku misali, bari in baka misali. Bari mu gani. Ina zuwa.
Ya malam.
Ina zuwa kaɗan, ina zuwa. Bari mu gani, akwai wajen da suke, aha. Littafin mujalladi jaldi uku ne, juz'i uku ne, littafin juz'i uku ne, na'am. Ga nan ne ya. Wa kalli wannan littafi, ka gan shi? Ka ga wannan littafin? Kun gan shi? To, sunan littafin Al-Istiqsa li ahbari duwalul Maghrib al-Aqsa. Ƙurewa akan labarun daulolin Maghrib, yamma mafi nisa, wanda Abil Abbas Shahabuddin Ahmad bin Khalid bin Hamad An-Nasiri Ad-Dura'i As-Salawi ya wallafa, wanda ya bar duniya shekara 1315. Mun ga wannan. To, a wannan littafi ya kawo labarin kora Ahmadu Tijjani saboda wa'yansu ababuwa, duk da ya ɓoye wata magana, amma dai ya tabbatar da sarki ya korai saboda 419 ne. Kuma in buƙata ya kama mu zo mu ƙara buɗe maganan, muna iya zuwa. Bari mu gwada muku. Ku kalla daga ƙasa, ga wani wuri nan da na sa layi, ga yana. Ana gani da kyau? Afuwan, ban sani ba ko ana gani. To, bari mu karanta shi mu ji. Wannan wajen, afuwan, ashe ba shi na buɗa muku ba. Ga yanan ne ya, ga yana. Ban sani ba ko ana gani. To, ga yana. Yake cewa: wa fi hazihi sina qaddama الشيخ المتصوف Abu Abbas Ahmad Tijjani. Ma'ana yana nufin kenan a juzu'i na 3, shafin takarda na 213, yake cewa: wa fi hazihi sina qadima الشيخ الفقيه المتصوف Abu Abbas Ahmad Tijjani ila Fasa fastawtanaha, wa kana Albaya Muhammad, ya ce Albaya Muhammad bin Usman sahibu Waharan qad az'ajahu, lalle ya kori Ahmad Tijjani min Tilmisan, daga garin Tilmisan, ila ƙaryati Abi Samgun, ya koma ƙaryatu Abi Samgun, wa aqama biha, ya tsayu a nan, wa aqbala ahluha alaihi, sai mutanen garin Abu Samgun suka karɓi Ahmad Tijjani lokacin da Baya Muhammad ya kore shi daga ina? Garin Tilmisan. Sirrin koran shi a garin Tilmisan, mai wannan littafin bai kashi ba. Hakikanin sirrin koransa, an kore shi ne saboda yana yin kuɗin jabu, ma'ana yana yin alkimiya'u. Kimiya'u shine ka ɗauko azurfa a yi mata wa'yansu karance-karancen da wasu da surkulle irin na harkan abin nan, sai ta koma zinari. A wancan zamanin su ne kuɗin jabu. To, yana yin kuɗin jabu kenan a wancan zamani, sarki ya kore sa. Kuna iya duba wannan littafi a shafin takarda, sunan littafin Al-Istiqsa li ahbari duwal Maghrib al-Aqsa. Ya ɗan tsinko labarin sarki ya kore, ba akan aqida Shi'a ba, ba akan wani abu ba, ba akan sufanci ba, akan yaudara. In bayani ya kama zan zo na su ji su bi na sanu sanu ba ta tazzani masa. Ni ɗan dalili ne, ba na faɗa ba hujja.
Kuma billahi azim, a duniya ta yau babu mai jan idon da isa min tsaye a gabana yau. A wannan da'awar, wallahi na shiryi faɗa wa duniya gaskiya, ko a so ko kar a so. Suraka in buƙata ya kama, zan zo in ƙara bayani akan wannan mas'ala ta korarsa daga garin Tilmisan ya koma garin Abu Samgun, wadda baya Muhammad ya kore shi. Ba mu ji magana aƙida ba, fakat rigiman ƙarama ce mu da su. Mun karanci tarihinsa, na karanta labaran. Duk wanda ya isa ya ce mini ɗan Shi'a na, ya kawo hujjarsa. In ka ce taƙiyya ne, kawo mun dalilin da ya taƙiyyar a nahiyar a wannan zamani. Wace rigima akwai? Akwai rigima aƙida ne? Duk wanda ya sani ya kawo min, ina jiransa. Magana ai karama ce.
Sai tambaya ta uku.
To, ina jin kamala.
Game da Malikiya, wannan Imam Malik.
Na'am.
An ce yayi rayuwa da Imam Jafar, yayi zama, yayi
Almajirinsa ne, ya kafa mazhaba ne bayan da Imam Jafar salamullahi alaihi ya bar duniya da shekara 1.
Ai mazhabar ya yi karatun Imam Jafar din ko kuma nasa shi ma yayi da?
Kawar mazhaba ko me?
Eh, mazhaba, karatun Imam Jafar din ya bayar a mutane ko kuma nasa?
A'a, ai ya koma, ai in hakan ne za mu ce batacce ne, in hakan ne zai zama wa daga cikin mazhabobin ahli sunna. A'a, wannan ya yi ilimi, ya koyi karatu ga Jafar Sadiq alayhi salam. Mun faɗa a tarihin a karatunmu na Imam Malik alal Mizan, wa ya ƙirƙiri mazhaban, wa ya bashi tsari da komi. Mun faɗa mazhabar sarki Abu Ja'far Mansur ce, tsarin shi ne dan ta kisanci mazhaban Ja'fariya, laysa illa.
Shi kawai yayi karatu ne sai abun zai yi da kansa shi ma.
Mun gama maka magana. Yanzu ba ga wasu nan ba da rawuna a Hausa suna kare Tijani? Ba haka nan ne abubuwan suke.
Eh, sai game da limamin da ya zo ya kabbara sallah bai niyyar da a bi shi ba, sai aka bi shi, zai iya yanke sallan ne ko kuma?
Ba ya yanke sallah. Wanda da ya bi shi shine yake cikin hadari, shine bai da sallah, dan ba ka bi limamin da dama yana nihin ba zama limami ba. Shi sallar salahiya lau take, kai da ka bi kai ne ke cikin hadari.
Eh, insha Allah malam, muna godiya.
To, ni ma ina godiya shekhana, ina godiya. Amo amo amo.
Fitan al'umma kwaki ku zai yi karkon kifi. Tekun sani madafar bayu kai ne Warware shi kogi matattarar alkhairi, hujjar ina bukin cika kari.
Aiki min yawa.
Imam Rida waliyallahi, Imam Rida abin
Ya Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ka koyi ta fama. Assalamu alaikum. Salamu alaikum. Ya yi ta kira fa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Malam Marka, na'am, to internet ta dawo. Wa ke magana?
Eh, kare ka. Kana magana da Bambada.
Kai, Bambadawa.
Gata mala.
Baka tsine ya ne?
Barka da ƙoƙari.
Barka ka dai baba. Alhamdulillah.
Ya ƙoƙari fa.
Alhamdulillah.
To, Allah ta'ala ya taimaka.
To, amo amin.
Allah ta'ala ya taimaka.
Ina godiya sosai.
Allah ta'ala ya taimaka.
Amo amin, insha Allah.
Muna ganewa sosai. Muna ganewa sosai.
Wasu na cewa ba a ganewa.
Da sauran ruwa.
Amo amin, na gode sosai.
Wannan Allah taimaka.
Amin amin.
Allah taimaka.
Ina godiya. Akwai tambaya ne? To. Assalamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Taufa. Salamu alaikum. To, ina ganin ka an samu wani. Na'am. Salamu alaikum. Wa alaikas salam.
Kuna lafiya?
Alhamdulillahi, lafiya lumi.
Kokari ya Allah ya saka muku.
To, ina godiya sosai.
Shine da ɗaya ne da haka.
To, ina ji. Wa ke magana tukuna?
Ahmad Salisu.
Daga ina?
Najeriya.
Najeriya fa tana da faɗi. Wani gari?
Suleja.
Suleja, na'am. To.
Tambaya na shi ne dama akan wai kalman wai la'ana da zagi. To na ji a jawabin su wannan Sheikh Tahir suna magana cewa wai la'ana zagin da ake yi babu shi, haramun ne a Qur'ani. Sannan kuma la'ana shine wanda wai ya zo a Qur'ani.
E malam, wannan karatu na wuce shi tun shekaru. Mun yana nan a taskan mu, ka je ka nemi wani karatu da nake ce ma at-ta'ammul fi nailil muqaddasat. Na yi magana akan menene zagi, menene la'ana, da kuma dalilai na Ƙur'ani da riwaya akan ana la'anan maƙiya Allah. Na ƙare wannan bayani malam, ka koma a can. Yau yau ɗin nan ma na ga Dr. Nasiru Jafar ya ɗauko wani tsofan karatu wanda ne a fejin Sarki Zaki na kawo dalilan la'ana. Wayannan bataryawa ne, ba su da aƙida. Na'am. To ina godiya, ka nemi wannan karatun zaka samu abin da kake buƙata. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da dare, malam.
Eh, barka ka dai. Barka, alhamdulillah.
Kana magana da Abdullahi ne daga Bauchi.
Malam Abdullahi Bauchi, na'am, ina jin ka.
Malam, kwana biyu.
Alhamdulillah.
Na ban samu shigowa shirin nan ba.
To barka da zuwa yau. Muna ma godiya, na'am.
Yanayi wani lokacin zan kira ban samu shigowa.
Eh, haka yana faruwa.
Allah ya to da farko dai ina taya malam murnan cika shekara 46 masu albarka.
To na gode sosai, ina godiya.
Allah ya karo wasu masu albarka.
Ina godiya sosai.
To ina da tambayoyi malam kamar guda uku zuwa huɗu haka.
To na ɗaya.
To da farko ina tambaya ne akan wai za a iya samun annabawa a cikin aljanu? Saboda faɗin
Babu, saurara ka ji. Faƙad gaba ɗaya Allah ya aiko annaba ne a cikin jinsin mutane, su waɗanda duk suka zamo masu ida saƙo cikin aljannu, to suna ƙarƙashin wani annabi ne ɗan adam, amma su ba annabawa ba ne. A jinsin mutane kaɗai Allah ya aiko annabawa, babu su a cikin jinsin aljannu da dabbobi. Na'am.
Na'am.
To sai me?
Dama to shikenan. Wani malami ne dama na je na karatu, na je ya kawo wata aya ya ce za ta iya nuna haka, shine da na so Ta biyu.
Ba ta nunawa. Ah, na'am.
To tambaya ta biyu ita ce, malam, me hakikanin ilimin baɗini da ake faɗi?
Akwai abun da ake kira ilmu zahir da ilmul batin a cikin Alƙur'ani, wanda wani ta'awili ne na littafin Allah da Allah ya ba wa iyalan gidan annabta, amma ba irin ilmul batin na sufiya ba, za'if na bogi na kafurci da ilhadi, ba irinsa ba. Irin wanda Allah ya ba imaman tsira, imaman shiriya, waɗanda suke gane kowace aya fassaranta na zahiri da fassaranta na baɗini. Ba wai yadda sufi zai zo ya ce wagga aya a zahiri ta ce kaza, amma a haƙiƙa yana iya ya aikata wani aiki, kai ko ka gan shi saɓon Allah, to a zahiri ba saɓon Allah ba ne. Bari in baka misali. Akwai inda ya zo a cikin Rimahu na Umarul Futi, ya ce wata rana wani muridi ne yana tare da shehi, sai wata mata mai kyau ta zo ta shiga ɗaki tare da shehu. Ya ce sai muridi ya je ya nemo ruwa saboda biyayya, bai ya nemo ruwa, bai yi inkari ba, ya nemo ruwa ya aje ma shehu, saboda in ya ƙare amaliya sai shehu ya yi wanka, tunda ya ga baƙuwa ta zo. Da shehu ya fito sai ya ce masa, "Menene wannan?" Ya ce, "A shehu, na ga kayi baƙuwa ne, shine ni kawo maka ruwa." Shine sai shehu ya ce masa, "A kai kana tsammanin wannan matar da ka gani mata ce haka adiyan, haka sawwala kwakwalwanka wani abu ya faru, Har ka zo ka kawo mini ruwa? Sai ce a'a, ai wannan matar da kaga ta zo wajena duniya ce, duniya ce ta koma siffan mace. Yanzu wagga matar da ka gani ba mace ce ba da ka sani, a'a, duniya ce ta zo inda nake muka tattauna. Umarul Futi ya faɗi wannan, kana fahimta na, a cikin Rimahu. To saboda haka kenan yanzu da irin wannan shehi yana iya samun gayyata ko ziyara, sai muridi ya ɗauka ai a zahiri ya ganta mace, a baɗini kuma mecece? Duniya ce. Irin abin da Shehu Futi, Umar Futi ya ɗora wasu a bisa wannan gadar zare. To ba irin wannan baɗini ba, irin wanda ya halakan da sufiya, ba irinsa ba. Wanda yake kuma ina kan lokuta ne na yalla wannan iya cewa a kawo dalili yana na a cikin Rimahu, a cikin Rimahu rubbama in zai tashi yanzu ina gwada muku wannan wurin. Saboda haka a gurguje malam, a gurguje malam, akwai ilmul zahir da ilmul batin, wamma keɓaɓɓe ne ga hujjojin Allah, al'a'imma al-ma'asumun da kuma ko in ce al-ma'asumun al-arba'a. Wayannan su Allah ya keɓe. Duk wani shehin ɗariƙa da ya kirayi wannan dajjal ne, ƙarya yake yi.
Na'am. To alhamdulillah. Tambaya ta ta uku, malam.
Ina jin ka.
Yau shine ina tambaya akan maganar da ake faɗi kamar canzawa da za a yi na yanayin zafi ko sanyi, sai a ce numfashin jahannama ne. Da abin me gaskiyar wannan maganar ne?
Ban tsayo akan wannan ba. Abunda na sani, Allah ya raba lokuta da hikimarsa ƙwara huɗu ne a zamani. Akwai lokacin ɗari, akwai lokacin zafi, ka gane? Akwai lokacin damana, akwai lokacin kaka. Wayannan lokuta kowanensu a bisa hasabi ɗin tauraru, Allah ya ba kowane lokaci tauraro bakwai bakwai. Kowane tauraro yana da kwana 13, amma a taurarun kaka akwai mai tauraro 14, tauraro ɗaya. In kana so, in ka koma gehe ka ɗauka kuleto ka buga, za su baka adadin kwanukan, su za su baka kwana 365. A nan ake iya gane adadin lissafin shekara. In ka ɗauki lissafin wata, ba zai baka kwana 365 ba, ba zai yi ba, sai ka koma ma lissafi na wannan canjin yanayi wanda yake da tarmamu bakwai bakwai so huɗu. Kana ji na, malam? To wannan shine abin da na sani. Amma dai maganan cewa wutan jahannama ne, ban tsayu a kansa ba. Ilimi kuma sun ce kaman turɓaya yake, yalla wani ya tsayu a kansa, ni ne ban gani ba. Ran da na gani na tabbatar da haka in Allah ya yarda.
Hakan.
To ina go sai me?
Yawa, tambaya ta cikon ta huɗu shine a karan abinan Abubakar da Umar, wai me asalin su? Su Laraba ne ko kuma wata kabila ne daban?
Eh, zahiri Larabawa ne. Akwai waɗanda suke musta'arab, domin ai ko Larabawan kansu asalin tarihinsu ba Larabawa ba ne. Ƙabila yana zuwa ya canza, amma Larabawa ne. Dole suna a cikin wannan kisimi na Arab. Na'am, to sai me?
Na'am. To shine iya tambaya ta.
To ina godiya sosai malam, na gode sosai.
Kwana lafiya.
To insha Allah. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wannan ya tafi. To. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, wake magana?
Saminu Abubakar Alawi daga Jigawa.
Malam Saminu Abubakar, na'am.
Barka da dare, malam.
Barka ka dai, na'am.
Malam, tambaya ce da ni, kamar in ana sallah wani in an zo wasu surori a wasu ayoyi a cikin Qur'ani, kamar irin su ƙarshen wannan suratul Tini, alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. Wasu a baya ma mu sai ka ji sun ce wai bala wa nahnu ala zalika min shahidin. Malam, me
Ana gayi a ɓoye, ana gayi a asirce, ba a bayyane ba.
Ba a bayyana ba.
Eh.
Ko a cikin sallan ne?
Shi mun ka faɗa maka ai a cikin sallah kai tambayar ka, ai ba ce muna kai ba cikin sallah ba.
To, masha Allah.
To sai me?
Tambayar kenan.
To muna godiya, Sheikhuna Al-Fadil. Na'am. Ya Allah. Na'am. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum
Wa alaikum salam. Wa ke magana?
Shaina, barka da dare.
Barka ka dai.
Jabir Muhammad daga Sokoto.
Malam Jabir Muhammad, Sokoto. Na'am.
Gaisuwa da fatan alheri shi.
Ina ma fata alkhairi, ya iyali?
Alhamdulillah, sai godiya.
Tayyib, tayyib, ina jin ku. Ina godiya sosai.
Shi karatu yana shiga.
Da to Allah ya taimaka.
Je barbara ya dawo da ciki.
Haka Bahaushe yake cewa.
To, jawo ruwa kuma gashi.
Ina wani waƙa na ina cewa a bar mu da zaɓin mu, in an ƙi mu fige ta. Babu wata ƙungiya da bana iya ma kutse, na rantse da Allah. Babu ta. Kan wani yayi mafarkin cewa wai ba zan iya mai kutse ba, wallahi ba ƙungiya da ban iya mutsewa. Almuhimmu in dai aiki bai kai gare ko baka kira aikin ba, dan wasu aikin bai kai gare su za su kira aikin, kuma wallahi zan ba su mamaki.
Sun jawo ruwa. Wanda muna nan muna fatan alheri.
To ya zama alkhairi, ina godiya sosai. Na gode sosai.
Eh, Allah, wai tambaya ta, ina son yi tambaya guda.
Na'am.
Kaman na gani a cikin mazhabobin can da suke can sunna, ana amma ana mace ana ba da, ko uba yana iya yafe, yana cewa ya biya sadaki ga wannan, ya ba da, ya ba miji kyautar kamar sadaki, ya ce ya biya mashi. Akwai shi a wannan haka a nan a cikin mazhabobin?
Abinda ba a yadda da shi ba shine a yi ba da, a yi mata kyauta da sadakin ta, a aurar da ita. In shi uban ya ga cewa akwai wani da yake so ya ba ita, ya ɗau sadakin ya bata, ya ɗama mai aure da wata, shikenan. Amma ba wai dan ɗiya ta ne ba kawai ya ce ya bashi sai a ɗama aure a bashi, ba a haka. Amma in uban ya ɗau sadakin ya ba ya ɗiyar tashi, ya ce gashi sadakin ki ne da wane, zan ɗama muku aure shi, ta yadda, shikenan sai a ɗama. Eh, wannan shine. To insha Allah. Amo amo, na gode sosai, sheikhna. Na'am, salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Malam, kana jin mu? Salamu alaikum. Malam, sai ka sake kira ga alama. Sai ka sake kira. Insha Allah.
Ko dankalin ƙasar mu ta Hausa bai kai garin ashan Ba.
Ya Allah.
Take gare ni Shi'ar London ba zai da baibayi a garin ba. Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata. A harsunan suna sha suka sun keta duk.
Na'am, salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, wa ke magana?
Alaikum salam.
Wa ke magana?
Muhammad ne daga Kano.
Malam Muhammad daga Kano. Na'am.
Eh. Allah shiga wata malam, barka dai.
Barka.
Ya aiki, ya al'amura?
Alhamdulillah, sai godiya Allah.
To Masha Allah. Malam, ina da wata 'yan nasiha ne da kuma tambaya.
To, muna sauraren ka.
Yawwa. Akarmakallahu, kana janyo mana waɗansu nassoshi da wani daga cikin imamai, Imamu Jafaru Sadiq, ya faɗa cewar wato fahimtar tambaya kafin a amsa ta. To amma akarmakallahu, duk lokacin da mu ɗalibanka muka bugo waya, wato daga fara tambaya, akarmakallahu, to mutum baka bari ya dire kan tambayar tasa kafin ka ba shi amsa. Saboda haka wani sa'in abin da mutum yake so ya tambaya daban, saɓanin abin da kai kake so ka fahimta kai kake so kuma ka ba da amsa daban.
Ba mu misali.
Saboda haka sai ka ga shi.
Dan jira ni malam, dan jira ni malam. Dan jira mu malam, dan jira mu, ba mu misali. Wanga yau muna zama na 60 ne, ba mu misali. A ina haka ya faru?
Tun daga zama na ɗaya.
Ikon Allah. Kawo mana ko dai nawa ka yanzu, kawo mana misali. Kawo mana. Ai da'awa kai yanzu. Yanzu dai kayi da'awa. Yanzu kawo min misali ɗaya, shikenan. To.
Ko a wannan zaman na yanzu na 60 ɗin da muke ciki a yanzu.
To, me ya faru?
Ai an ya kai wajen sau biyu wajen.
Kawo mana su, kawo mana su, kawo mana. To, kawo min su.
Ai kaga tunda ban iya kira ba.
Ikon Allah.
Zan iya.
To shikenan, yanzu mun ji, yanzu mun gode, na gode da nasiha, na gode.
Yawwa, don Allah malam, abin da ya kamata a dinga yi.
Malam.
Saurarar.
Malam, ka ce mun nemi nema, mun nemi ka kawo muna hujja, ai ka rubuci abin ga ka ce wuri kaza an yi kaza. Ni ba tunda hili ne na jama'a. Tunda hili ne na jama'a.
Wannan abun. Ko ni yanzu kaga wannan abin da kai a yanzu a matsayina na caller. Ban gama direwa ba ka tare ni.
Ba ka gama, a'a, ai ka gama faɗin, saurara ka ji. Kai ka ce ni ba ka ce ana yin tambaya bata ƙare ba, ban fahimta ba a amsa, shine muka ce maka a ina ne, ka kawo misali, baka kawo misali ba.
Ko shi wannan ya isa.
To shikenan.
Wannan tare nin da
To yanzu mun ji shi malam, to mun ji.
Ko yanzu wannan tare Magana fa.
To yanzu shikenan, yanzu yi maganar ka, mun barka, muna sauraren ka.
Akwai buƙatar malam, tunda kai ka nuna mana wannan abin, don mu kafin kai ba mu san wannan ka'idar ba ce.
Allah ji kan malam.
Jafar Sadiq ya faɗa.
Na barka lahiya. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Malam, sai ka sake kira. Shi wannan mai kiran kamar zai bata mana lokaci. Domin mun baka lokaci ka faɗi ina ne, kawo muna wuraren. Wannan muna zama na 60 ne, ka ce tun na ɗaya kake bin mu. Zai yi wahala ya kai zama mai gaskiya cewa ka bi mu zama 60 tun daga na ɗai har inda ake a yau. Zai yi wahala ka zama mai gaskiya a haka. A'a, sai dai zama illa kana da wasu manufofinka. Amma cewa ana yin tambaya ba a dire ba, a tsaye da mutum, shine muka ce ka ba mu misali, kuma ya kasa ya kawo misali. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Na'am, muna jin.
Na'am, malam, kana magana da Misbahu daga Bauchi.
Malam Misbahu, na'am.
Ina jaddada wilayata da Annabi da Ahlul Baiti.
To Allah ya tabbatar da mu akan wilayatu Ahlul Baiti.
Na ƙara tsinuwa.
Muna jin ka.
Masha Allah. Malam, ina da tambaya akan Sheikh Usman Dan Fodiyo.
Na'am.
Wai malam, wai yana da bara'a ne ko kuma ba shi da ita?
Ban tsayo akan wani abu ba daga Shehu Usman Dan Fodiyo wanda yake nuna bara yana da wata bara'a ko kuma shi dan Shi'a ne, ban tsayo akan ta ba. Almuhimmu abin da muka sani ahli sunna ne. Rubuce-rubucensa da yayi da aƙidansa ta gwada ahli sunna ne.
Na'am. Gaskiya ne.
Ta.
Malam, gaskiya ne, na yarda
Da wata magana da kake faɗa, ba a bin addini da mazaje.
Ba a yin addini da mazaje, domin imam yake cewa duk wanda ya shiga wanga addini da maza ta hanyar mazaje, ma'ana wani na ka gani ka bi, to kuma kuma mazajen za su fidda ka wannan addinin, dan shi wannan mutumin zai yi abin da ba addini ba ka bi shi akai. Imamai suke ce muna la tansib ahadan dunal hujja fatusaddiquhu fi kulli ma qal. Kada ka kafa makanka wani mutum wanda ba hujja Allah ba, ba imami ma'asumi ba, ka ce duk abin da ya faɗi gaskiya ne zaka bi shi, wallahi zaka halaka. Babu wanda za a bi ido rufe sai imami ma'asumi. Duk wanda ba shi ba bai da wannan quality, kowaye wanda za a bi shi ido rufe ga duk abin da ya yi ba gaskiya ba ne.
Gaskiya ne.
Na'am.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Malam, gaskiya ne. Abin da ya ƙara bani dariya da wancan karatu naka na sati.
Na'am.
Da kake magana akan, suna magana akan ai inda magana ce ta ɗariƙa. Ai su ɗariƙa, ai su, ai ba irin ta ɗan anti ba ce. Ni kuma yana ga babu wata ɗariƙa wata za
Wallahi malam, wallahi malam, duk ɗan ɗariƙan da ka sani ɗan haƙiƙa ne. In ma babu haƙiƙa, ina ɗariƙat?
Masha Allah.
Bambancin da ke da kwai, akwai wanda zai fito ya bayyana, akwai wanda bai bayyanawa, shine kawai. Su ɗan anti suna bayyanawa ne, kuma wannan baɗalar da ɗan anti ka yi ba su gane ba ne. Su suna ɗauka ɗan anti ya ce duk baɗala irin wannan da suke yi na shan giyansu da mata halal ne, ba haka yake nuhi ba. A'a, akwai wata da'ira da Shehu Ahmad Tijjani ya ce ita wannan da'iran duk wanda ya shige shi ba shi ba jahannama, duk abin da ya aikata sai shiga aljanna. Ai akan ta ne suke abin da suke yi. Karatun zai zo wajen, za mu faɗa, suna ganewa.
Ai malam Hailu, abin da ya ƙara ɗaure mun kai, wai da za a ce wai lauyan yan ɗariƙa wai ɗan Shi'a ne.
To wannan kuma ai haka al'amari yake kasancewa.
Ya su
Da duk lokacin da mutum ya zambe da aƙida, duk lokacin da mutum ya zambe da aƙida, ba mamaki ba ne ya samu kanshi a irin wannan kadami din. Khalas.
Gaskiya ne, sun fito fa sun ce fa su da Shi'a fa ba ɗaya ba ne. Shi'a daban, ɗariƙa. Amma kai ka zamto lauya a kansu. Wala alhamdulillah, muna jin daɗi, muna jin daɗi da wannan karatu. Allah ya saka da alkhairi.
Da na gode sosai.
Adalla, na gode.
To mun gode sosai. Na'am. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Na'am.
Yana da fatan ga wanda lafiya.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
To Malam Salisu Rafidi, na'am.
Masha Allah. Amma da tambayoyi na guda biyu ne dai a cikin su. Tambaya ta farko shi ne, kamar yadda muke ji haka ne, a ruwan ahli sunna suna cewa kamar siyar da kare haka, ko ka siyar da kare ko ka siyar da kuɗin su da sauransu, kamar ka ci nama su da shin wannan yana a mazhabar ahlul bait akwai wannan ko kuma babu shi?
Ai to ai kaga a mazhaba ahlul baiti kare ainin najasa ne. Su ai a malikiya kare ba haramun ba ne, ba najasa ba ne. To kai gare ka haramun ne, to ta ya zaka je ka sai da abin da yake ainun najasa? Su suna ta'awilin cewa kuɗin kare suhutu ne. Ka gane? To kaga kai da kuma su duk da ba su ɗauki kare akan ainun najasa ba, kai ko a mazaban ka shi ainun najasa ne, zaka sai da ainun najasa ka ci? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikas salam, na'am.
Alaga mutuwa da ina wuni?
Alhamdulillah, wa ke magana?
Malam Ibrahim ne daga Katsina.
Malam Ibrahim Katsina, na'am.
Ya Malam Ibrahim, kawai kira ne ala gaba ta malam, kawai in gaishe da malam, in jinjina mu ce mun gode, mun gode.
To ni ma ina godiya, Sheikh Nafadi.
Mun gode malam, malam. Inda aka ba Musa, inda an ba Musa hafure malam, Fir'auna mushi gora.
Ban gane ba.
To mun ranar gobe aka shi Na ce in aka ba Musa fure, shi Fir'auna kwaɗa mai gora, haka abin yake. A ran gobe haka Allah zai yi.
To, ina godiya sosai.
Allah taimake mu, malam.
Na'am, na gane.
Taimake mu. Sani sani.
To, ina godiya sosai. Na'am. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Wa ke magana?
Muhammad Ibrahim da Kano, Najeriya.
Malam Muhammad Ibrahim.
Barka da wannan lokaci.
Kano. Na'am, alhamdulillah.
Na, malam, ina da tambaya ne guda ɗaya.
To, Allah ya sa mu sani.
Dangane da wata dambarwa da take faruwa a nan Najeriya kwanan nan, wanda ya shafi kamar mutum ya ce ya ba da waƙafi duk wani abu da ya mallaka ko kuma wani ɓangare na abin da ya mallaka a matsayin waƙafi. Shin akwai abin da aka iyakance a matsayin shi mai wanda ke da dukiyar aka iyakance mishi ya bayar, ko kuma duk abin da ya ga dama zai iya ya ba da duka a matsayin waƙafi?
A ɓangaren shari'a akwai adadin abin da mutum zai iya yin kyautan shi a dukiyansa ko kuma zai iya yin waƙafinsa, ma'ana ya yi wasici da cewa bayan ya bar duniya ko a magada ne ko ga wanda ba magadin shi ba a ba da kaza, ko a'a ya yi waƙafin abu kaza. To wannan abin da ya yi kyautansa, ya yi wasici da cewa bayan ya mutu a ba wani, ko da a magadansa ne, ina nufin ko a magadansa ne, kan su ahli sunna sun ce la wasiyata lil waris, amma mu a gunmu wanda ka gadon kama kana iya mai wasiya, ma'ana cikin ƴaƴanka kana iya ba wani wani kyauta, ko mahaifinka ko babanka a dukiyanka. A mazhab Ahlul Baiti ai yana yiwa. Waƙafi haka, waƙafi to dole a yi shi a cikin 1/3 na dukiya. Idan waƙafin da mai waƙafi ya yi ko kuma wasici na a bayar da wani ɓangaren dukiyansa ga wani ya kasance ya haura ma 1/3 na dukiya, ba roshe shi ake yi ba. A shari'an tana dawo ma sulusi ne, sai ya zama magada sun gadi sulusani. Da gaske ne ina ganin tirka-tirkan da ake ta yi a kan abin da ke faruwa ga iyalin Albani. Dole in aka duba abin da ya bar musu bai kai abin da ya yi waƙafi da shi ba, to abin da za a yi shi ne a zo a sake ɗaukan ƙiyasin kaso 1/3 na wannan abin da yanzu ke da kwai, sai a fitar da kason da ya rage, ya zan abin da aka bari kaso 1/3 ne, waƙafin zai iya ci gaba da tafiya. Ba dole sai an rosa waƙafin ba, amma dole ya zama a auna mi ya bar musu, tunda rubutun yanan na abin da ya bar musu gado, sai a duba wannan abin da ya bar musu gado. Zan ba da misali. Za a ce abin da ya bar musu gado kan gida da dukiyan da ya bar musu, sai mu ɗauka cewa misali ya bar miliyan 10 ne. Sai a duba a ga shin wannan waƙafin da ya bari shi ko da maktaba ta yi da wannan makarantan, dan da gaske mutumin ya yi ƙoƙari fa, ya yi ƙoƙari sosan gaske. To sai ya zama cewa a duba wannan maktabansa da wannan makarantan, su ko sun kai nawa? Yalla in aka duba sai ga ai sun kai miliyan 30. To kaga can ya bar ma 'ya'ya ne gadon miliyan nawa? 10. To sai a ce yanzu 'ya'yan sun biyo wannan mawaƙafin miliyan 20. Dole a maido miliyan 20 ga gado, a bar miliyan 10. Wannan shine hal ga wannan mushkila ɗin. Amma in ya zan abin da ya bar musu dama ya kai kaso 2 bisa ukun dukiyarsa, in an gwama da abin da an ka raba musu da ita wannan maktaban da makaranta, wadda ni tun bai mutu ba na ji yana gayin haka, da kunne na na ji.
Na'am, ƙwarai da gaske.
Ka fahimce ni, malam? To in ya zama daidai ne, to shikenan, wakafinsa ya kau. Su suka kashe dukiyan da ya bar musu, halas, babu wani abu. Wannan wakafi da ya yi, a bar mai kayansa. Amma in dai ya zan abin da ya yi wakafi ya haura maka kaso 3, kaso 1 bisa 3, to dole a ɗebo wani abu daga wannan wakafi a maida ma iyalinsa. Na'am, sai me kuma, malam?
Na'am, tambayan kenan kawai, malam.
To, ina godiya sosai malam, ina godiya sosai. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa ke magana?
Malam Bahar ne daga Bauchi.
Malam Fahad. Bauchi. Alhamdulillah. Bahar ko Fahad?
Bahar, Bahar.
Aha, yi haƙuri, sai ni ɗauke ka Fahad, Bahar. To, na gode.
Malam, ina da tambaya ne a kan batun ɗaurin aure.
To.
So da akwai kaman amawa suna cewa wai ɗaurin aure zai iya yiwuwa da siga kawai ba tare da an ba da sadaki ba.
A'a. Daga rukunin aure shine a samu sadaki, na'am dai, a samu yaddan mai auren, ta yarda tana so. Sannan abin da zai biyo baya, haddada sadakin da ta yarda ya zan sadaki gare ta. Abu na biyu shine siga, ta ce na auren da kaina gare ka akan sadaki kaza, kai kuka ce ka ansa. Ko wakilinta ya ce na aurar da wadda nake wakilta wance ga wane ɗan wane akan sadaki kaza. In shi ne ya ce ya karɓa, in wakilin shi ne ya ce, shi wakilin shi ya ce na amsa ma wanda nake wakilta wane auren wance. In haka ya faru, aure ya ƙullu. Domin shi a addini, dokokin da Allah ya sa tsaurara ga zina, sai Allah ya sauƙaƙa aure. Aure yana iya ƙulluwa minti 3 kacal, amma sai ya samu rabuwa ƙulubi waɗanda suke da wahalan tsallakewa. Da haka yadda addini yake ya sauƙaƙa sha'anin aure ne, mu muka tsananta shi da kanmu. Ina fata malam ya fahimce ni. Amma majarradin a ba da sadaki ba siga, aure bai kulluwa ta wannan fuska.
Na.
Na gode, sai me? To, ina godiya.
Shikenan.
To, ina godiya sosai. Na'am. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, malam, ina yini?
Lafiya, wa ke magana?
Kana magana da Usman daga Bauchi.
Malam Usman Bauchi.
Eh, malam, mu ɗaliban ka ne, mukan ji karatun ka tun daga farkon wannan tambaya da ansa din.
To, muna godiya sosai. Na'am.
Yawa, abin da wannan mutumin ya yi tambaya cewa baka bari ana idar da magana ya kawo hujja. To, akwai hujja, amma ba wai muna magana ba ne ko don rashin ladabi ko a'a, muna magana ne don a ringa fahimtar bayaninka. Domin a wannan ma da ake yi hakan ya kasance.
A ina?
Akwai mutumin da yake son ya tambaye ka a cikin annabawa an ce akwai aljanu a ciki.
Eh, na ce mishi babu annabawa aljanu. To.
Eh, bari kai ka ga yanzu ba gama, bari gama mana.
To, gama.
To, sai shi yana son ya gaya maka cewa wani malami ya faɗi wata aya wadda take nuna kamar akwai hakan. To da kaga sai ka bari ya fara magana ne, malam, na ji an ce akwai aljanu a cikin, akwai annabawa a cikin aljanu. Sabili da na ji wani malami ya ce akwai aya misali, to ka gama jin labarin kenan, to kai tun kafin ya gama.
To, Alaji kan malam.
Kai yanke masa uzuri.
Alaji kan malam, ko aya 1000 ya karanta, babu aya da ta tabbatar da haka. Ko aya 1000 zai karanta, ka sauraron ka ji, ko zai karanta aya 1000 ne a Alƙur'ani da sunnan da muke karɓan addini, babu ayan da ta nuna akwai annabi a cikin dabbobi ko akwai annabi a cikin aljannu. Babu ta ne.
Eh, malam, fahimta.
Ka fahimce ni?
Fahimta mun yadda ba.
A'a.
Eh, na fahimce ka, amma mun yadda ka ji mana, mun yadda babu, amma za ka bari shi ya gama magana sa ne tukunna kafin ka ba da ansa.
To, ya dawo sai ya faɗa yanzu, ya dawo sai ya tambaya, sai a bashi ansa ɗin yanzu, sai ya dawo ya karanta muku ayat.
Muna bayani ne don a gyara mu dinga fahimta, ba wai don
Yanzu da aka faɗa ma wannan, yanzu ba da aka faɗi wannan baka fahimta ba?
Na fahimta, amma har yanzu ban gane abin da muke nufi ba.
To yanzu na gane. To yanzu na gane.
Yanzu na gane, sai wani gyara. Mutai, sai wani gyara.
Shi ke nan gyara.
To mun gode. Mun gode. A mun gode. Shi ɗaya na akwai a wannan filin, wannan gyaran ne ɗai ko? Na'am. To sai me?
Ganin alfarma dan na kashe a.
Na'am, salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikas salam. Na'am.
Malam Musbahu ne ya dawo.
Malam Misbahu, na'am.
Malam, fassara wata aya ne
Kawo Allah ya sa na sani.
Ke so.
Allah ya sa na sani, na'am. Ba ma jin ka.
Assalamu alaikum, hello, malam.
Eh, ina jin, na'am.
Yawa, aya ce ta take cewa bismillahir rahmanir rahim. Ayyuhal ladzina amanu la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim qad ya'isu min al-akhirati kama ya'isa al-kuffar min ashabil kuffar. Yawa, to malam, muna neman fassara ta ne.
Haka Allah yana cewa ne, ya ku kai imani da Allah, la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim, kada ku jibinci mutanen da Allah ya yi fushi a kansu, domin sun yanke ƙauna daga ƙiyama kamar yadda ma'abuta kabura suka yanke ƙauna daga rayuwa. Da haka abin da ake nufi, duk waɗanda Allah ya fushi da su, to gar ku jibince su. Misali kamar irin Abubakar da Umar, suna daga cikin waɗanda gadiballahu alaihim. Ta ina? Suna daga waɗanda suka fusata Fatima Zahara salamullahi alaiha. Ita Fatima, Annabi rahama ya ce yardanta yardana ne, fushinta fushina ne, fushin Annabi fushin Allah ne. Haka ne ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To su ko sun fusata Fatima Zahara, riwaya ingantatta gun ahli sunna a cikin Bukhari. Kenan kaga saboda sun fusata ta, wannan ya nuna sun fusata Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Tunda sun fusata Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi, sun fusata Allah. Tunda sun fusata Allah, Abubakar da Umar na daga cikin waɗanda Allah ya fushi da su. To an hana da wannan nassin kadai, an hana ka jibinci Abubakar da Umar a matsayin shugabanni a addini.
Gaskiya ne.
To ina godiya sosai.
Madalla, malam, akwai guda ɗaya.
To ina ji.
Na'am. Wai malam, misali
Ina ji.
Da ahli sunna, wai akwai inda Annabi
Akwai inda? Na'am.
Ya mazhaba ba shi ba.
Ban na ji ba, mu ji mi ka faɗi ba, kace kawai akwai inda Annabi, iya nan mun ka ji. Na'am.
Kana ji na, malam?
Ina jin ka.
Yawa, ita ce wannan tambayar.
Ban ji ba, kace Annabi ɗaya mun ka ji ka ce.
Oke, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ce akwai da hadisai na ahli sunna da
Sautin ka, malam, sautin ka yana katsewa. Dan jira ni ka ji, sautin ka yana katsewa. Sake gai, in yayi to, in bai yi ba sai mu tafi gaba mu ɗauki wani. Na'am, faɗi. Salamu alaikum. To, sautin ka yana da matsala ne, ba ma jin ka. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum salam wa rahmatullah, barka da wuni.
Na'am. Barka ka dai, wake magana?
Kana magana da Sadiq Ismail Suleiman daga karamar hukumar Soban, jihar Kaduna.
Malam Sadiq, na'am. Ina jin ka.
Almajiri.
Soba, na'am.
Malam, tambaya na da ke akwai tambaya ne dangane da siyasa a irin wannan tsarin da muke ciki na kaman wannan ƙasashe a Latini din.
Eh, na gane.
Ana ji na?
Ina jin ka, na'am.
Ok, dangane da halaccinta ko haramcinta nake so in ji.
To, su wa'annan lokuta akwai abin da ake kira fiqhul ma'aisha, fiqihin yadda zaka iya rayuwa a daula wadda ba daula islamiyya ba.
Shine
Idan ya zama mutum ya samu kai ne a irin ƙasashe kamar namu waɗanda suke makansu take da daulolin da ba na addini ba, to dole ya zama cewa kuna da wani ɓangaren da zai iya kare muku muradunku. Kada ya zama cewa ku zama 'yan kallo almukhayidun, hakan ya tafi da haƙƙinku. Kenan in ya zan cewa hakan na iya sa haƙƙinku ya tahi, to dole ne ku shiga a riƙa waɗansu manasib ɗin da za su kare haƙƙinku da mutuncinku na ku 'yan ƙasa ne. Ina fata Malam ya fahimce ni.
Ina fahimta.
Amma misali, da in ban shiga ba, yalla haka ba zai tafiyar da haƙƙina ba da jama'ana, ba zai taɓa komi nawa ba. Wannan ba iskali in ka zan almuhayid, ka zan ɗan baruwana a cikin wannan gwamnatin. Amma duk sanda ya zan rashin shiga na wannan gwamnatin zai haifar mini da matsala, in rashi inci na, in rashi haƙƙina, in rashi damar ma addini na, to dole ya zama cewa an samu alhukumu as-sanawi wanda zai saka ka cewa wannan abin ko da mahzur ne shar'an, to yanzu ya zama cewa dole a taka rawa a cikinsa don a kare wani abu da yake muhimmi. Ina fata Malam ya fahimce ni.
Amfanarwa.
Eh?
Ina fahimta insha Allah. Lallai yana iya amfanarwa idan an shiga, dan mun ga hakan.
A ina kuka ga haka?
A nan Najeriya, malam.
Ok, a Najeriya.
Lallai akwai wanda sun shiga siyasa din wanda kuma ba wasu jama'a ne wanda suke da wani galihu ko ta fuskacin addini ba, amma shigansu kuma ya amfana musu, dole su zama manya, dole a Najeriya gari kuma su zama suna cutar ma da kirki.
Mushkila ba, na'am, misali abin da ke faruwa Najeriya yana da buƙatan gyara ba ɗan kaɗan ba. Na farko dai, duk wanda a ɗan Shi'a ɗan Najeriya, dole dai ɗan Najeriya ne. Kuma wannan mauƙifi na ɗan baruwana ya sabbaba ba a ɗau haƙoƙin 'yan Shi'a da yawa ya ɓace a Najeriya. Sun rashi haƙoƙinsu da yawa. Damar da ke ga kowane ɗan ƙasa sun rashe ta. Za ka iske abin takaici, tun daga matakin unguwa duk abin da za a yi ba da ku ba. Matakin jiha duk abin da za a yi ba da ku ba. Matakin ƙasa duk abin da za a yi ba da ku ba. Sannan a kira ɗan ɗariƙa da ɗan Izala su wakilce ku a matsayin ku ma musulmi ne, amma ba ku da wakilci.
Gaskiya ne, kuma ba ku kuka tura su ba.
Alhamdulillah. Sannan wani gwamna na iya zakkowa dan bai tsoron ku, ya san ba ku iya hana shi ci zaɓe, ba ku iya kada shi zaɓe. Ya zaka ya walakanta ku, ya zuban da jinin ku, kuma ya danni bai tsoron ku. Amma yanzu misali irin ƙungiyan Izala a Najeriya, yadda ta maƙalƙale ma gwamnati, ta mamaye ababuwa komai, a yau duk da wani dose ka aje wata ma'aikata, in kai ɗan Shi'a ne, in sun ga dama sai su hana ka.
Gaskiya ne.
A makaranta suna iya hana ka cin jarabawa. A wajen neman aiki yanzu suna iya hana ka ka nemi aiki. To ko dan saman ma ɗan Shi'a 'yanci, ya kamata ya saman ma kai ne kafa a majalisa.
Gaskiya ne.
Domin ya zama su ba su zan 'yan kallo ba, 'yan bayan fage waɗanda aka damawa su sha dole. Domin matsalan ko ka shiga a yi da kai ko baka shiga ba dai, dole akwai abin da in an ka yanko da kai.
Dole kuwa.
Dole Bala Lau da Kabiru Gombe su zo su ɗauko ƙadiyya akan musulunci, kuma dole da kai ta shahe ka.
Dole kana ciki.
To saboda haka ya rage wajen al'umma su sake nazari da duba akan irin wannan mushkila ɗin. Ga 'yan Hizbullah nan, 'yan Hizbullah suna da ƙarhin da Gabas ta Tsakiya, wane ne ake iya kwatanta ƙarhin ƙungiyar Hizbullah da shi? Duk wata ƙaramar ranke-ranken daula ba ta yi ƙarhinsu ba. Amma haka suka zo suka shiga gwamnati wadda shugabanta Kirista, firaministan ta ahali sunna, Shugaban majalisa ɗan Shi'a, ba hukuma Islamiyya ba, don su kare darajansu da mawƙif ɗinsu da matsayinsu. Billahi azimun, inda ba sa cikin gwamnati da babu labarinsu yau.
Gaskiya.
Annabi rama sai da akwai riwaya da ake danganawa annabi ke cewa wani zamani zai zo al'umma za su koma kuraye, in baka zan kure ba sai kura ta canye ka. Amma dole a wannan zamani ka zan kura dan kar kuraye su canye ka, domin a ɗabi'a Bahaushe yana cewa kura ba ta cin kura. Amma yanzu haka kadai sai a yi kamfe da ku, wani ɗan iska ya zaka yana son ya ci zaɓe, in ya lura da waɗanda za su zaɓe, in ya kashe ku za su zaɓe, sai ya kashe ku a kada mai ƙuri'a. Sannan bai tsoron ku dan ya san ba ku hana ya ci zaɓe, dan ba ku yi.
Gaskiya ne.
Ina ba ta mala ya fahimce ni. Ka gane abin da ke nufi?
Sai kuwa dama.
Yanzu ina iya bada misali abin da ya faru irin Kaduna. Wannan ra'ayina ne.
Na'am.
Dibi irin ta'addancin da El-Rufa'i ya yi.
A ni gani ido ne.
To amma yalla kana wuri. To amma ka kalli yadda marmakon a kada shi zaɓe, ƙin dawa wadda aka yi sai zan kamar an ba da gudunmuwa ya ci zaɓe na. Hakan sai ya ƙara mai girman kai. Ya ci zaɓe bayan ya yi ta'addanci, ya koma ya sa wanda ya ga dama a baya. Abin da ya kamata a kada El-Rufa'i ko ba lada.
Gaskiya.
Ya gano ya yi wani kuskure, ya taɓa wata jama'a mai ƙarfi, ta kuma ladabtar da shi. Bari in baka misali abin da ya faru Kano. A yau ana nina jin tirka-tirka misali tsakanin 'yan Kahafi da Abba, gwamna Abba.
Na'am.
Amma ni abin da nake gani, gwamna Abba ya saki Malam Sarki ko kar ya sa'i ko ya kasa saki ne, 'yan Kahafi sun yi wata nasara ɗaya.
Lallai.
Daga nasarar da sun kai, sun raba Ganduje da mulkin Kano. Ita kaɗai nasara ce.
Kuma shi ma
Domin da ba su sa hannu ba, saurara ka ji, da ba su sa hannu ba, yadda an ka mirɗe Abba a baya da ƙananan ƙuri'u, haka za a kuma mirɗe shi.
Na'am.
Amma da sun ka shiga, sai ƙuri'u sun kai obar da ba za su mirɗu ba.
Kwarai ko haka ne.
Na ɗaya daga baƙin cikin da suka goma ma Ganduje, sun sa ya yi asarar Kano.
Dole.
To ko da guri na biyu bai cika ba, ba a dai asara ba, don ka guma ma maƙiyinka baƙin ciki.
Kwarai ko.
Ya kamata mu zamo muna haska kwakwalenmu.
Lallai kam. Amma dama abin nazari shi ne, in dai har abin bai haramta ba, to bai kamata kuma ya zama mutum yana gefe.
Malam, duk wani hukunci na addini yana da hukumar sanawi. Misali, Allah ya haramta mushe ko bai haramta ba?
Na'am. Ya haramta.
Amma lokacin da buƙata ya kama, in ba a ci mushe ba za a mutu. Menene hukunci a nan? Halas ne a ci mushe. Ina fata ka fahimce ni. Duk da haramun ne, amma yanzu a hukum sanawi ya zama me? Ya zama halas. To idan ka ga cewa rashin in shiga gwamnati zai sa a kashe ni, zan rashi haƙƙina, zan rashi ‘yancina na addini, dole ka shiga, ka samu gurbi a majalisa aƙalla in baka riƙa gwamna ba. Ya zan a majalisan dokokin jiha kuna da gurbi wanda kai hana a muku hawan ƙawara. A majalisan ƙasa kuna da gurbi wanda ka hana a muku hawan ƙawara don ku kare haƙƙin al'ummarku.
Lallai kam.
Amma wannan kasassaɓan tana buƙatan gyara.
Gaskiya ita Allah ya gyara mana.
Amin amin, na gode sosai.
Jazakallahu khairan.
To ina godiya sosai, shekana. Na'am.
Kan tawaye ga masu kin mijin ma'asuma, ke gaskiya ina laifinki, san ba a san ki sai kin girma, domin isar Imamu Aliyu na zo.
Na'am. Salamu alaikum.
Alaikum assalam. Sheikh, barka da rana.
Ya barka ka dai. Na'am.
Barka da dare, na wuni a gajiya.
Ah, alhamdulillah, alhamdulillah. Na'am. Na'am, me malam yake faɗa? Wa ke magana? To malam ya tsinke. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Yalla, internet ɗin mu ke da matsala. Salamu alaikum. Shi ma wannan kiran bai yuyu ba. Sai kun sake muhawala.
Ganin alfarma. Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata. Jirgin da ke fitan al'umma ko igiyar ruwa na ƙarfi, ya ɗan Imamu Musa Kazim, ka agaje ni na sha zafi. Tauraruwar gidan annabta, ku ne ka shirya duk.
Na'am. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na'am.
Sunana Abba Sheikh daga Yobe.
Na'am, Malam Abba Yobe. Na'am.
Na zan yi tambaya ne guda ɗaya da kuma wani jawabi kaɗan.
To, ina jin ka.
Tambaya na na farko, akwai bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam an dawo daga Gadir Khum. Akwai wasu mutane waɗanda suka yi rantsuwa na jini, suka ce ba za su bi Ali alaihi salam ba. To wayannan mutanen su wane ne su?
Ban gane rantsuwan jini ba, me kake ne da rantsuwan jini?
Eh, abin da nake nufi wai yadda ni na ji ko yadda aka faɗa mun, sun sa kaman sun yi rantsuwa hakan nan a cikin hakan nan kaman kwatanya hakan nan har sun ma sa jini, ma'ana dai rantsuwa dai na alkawarin da suka yi.
Gaskiya ban tsayo akan wasu da suka yi wani rantsuwan jini ba, amma na san akwai wanda ake kira ashabu sahifatul mal'una, ma'abuta takarda tsinanna, wadda sun ka zo a Makka suka rubuta takarda cewa in abin da ke faruwa ya faru ga Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi, ba za su yadda su miƙa ja ga Imamu Ali ɗan Abi Talib ba. Su 10 ne. A gagane daga jagoransu sakatare wanda ya rubuta shine Abu Ubaida bin Jarrah. Wannan yasa ake kiransa Aminul Umma. Wannan Aminul Umma gatse annabiyan mai dan shi ya rubuta wannan takarda, shi sakatare ne na wannan ƙungiya ta munafukai. Da haka da suka rubuta wannan takarda suka aje a Ka'aba a matsayin alƙawali irin kwatta da shege ne. Larabawa in za su yi alƙawarin da ba a son a tada, to suna zuwa da wannan alƙawarin ne su rubuta su aje a Ka'aba. Hakan yana nufin kwatta da shege ne, ba maganan tadawa. Don haka sai da ya zo gun manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi, sai ya ce masa, ina maka barka, asbata aminal umma, ka zamo amintaccen wannan al'umma. Ma'ana waɗancan jama'an munafukai da ya zamo ma aminul am, shine annabi ya mai gace. To saboda haka iya waɗanda na sani ashabu sahifatul mal'una, waɗanda shine lokacin da Umar ya mutu, Imamu Ali ya zo a bisa mushen Umar ya yi tsaye, ya ce babu wani mutum da nake so in haɗu da Allah da takardar aikinsa irin wannan. Abinda Ali ke nufi ba wai Umar ya aikata aiki na gari ba ne, a'a, wannan takardar da suka rubuta su wa'annan munafukan akan za su juya mulki, za su juya hilafa daga gidan annabta, ita yake magana. Saboda haka ban san maganar rantsuwan jini ba, amma na tsayu akan abin da ake kira ashabu sahifatul mal'una, wannan shi na sani.
Na'am.
To sai me?
So shikenan, insha Allah. To dake na ji Sheikh yayi magana akan siyasar Najeriya, har ma na ji yana magana akan kaman ɓangaren Ashabul Kahfi da kuma wannan abin da ya faru da Abba. To amma hello. Na ce to amma Sheikh baya tunanin kamar yadda shi Abba ya kasa cika musu alkawari, kamar haka idan 'yan shi'an Najeriya suka shiga siyasa haka zai ta faruwa da su, ai ta haka?
To, ni ba ina kiran ɗan shi'an Najeriya in ce ya shiga ba ne, dan ba ni ne jagoran su ba, wannan ra'ayina ne nika faɗi. Ina faɗin ra'ayina ne, mujarradin ra'ayina ne. Sannan na faɗa cewa ko da a ce Abba bai cika alƙawari, domin ni a nawa ra'ayi fa, Ban ce ya yi daidai ba miya almiya, amma ina ganin yana da nashi uzuri. Abba ɗin nan dai mun gani shine sai da ya ci zaɓe, don renin hankali aka dawo aka ce wata jam'iyya ba tashi ba, ta ce ba ɗan jam'iyya ba ne. Ba jam'iyyarsa ba, abin da ba taɓa ji ba. Aka yi shari'a har kotun ƙoli, kaɗan a ƙwace gwamnatin. Yana ƙare wagga, an ka koma ya cire wani sarki, wancan gwamna ne yana bisa kujerar gwamna, ya cire wani sarki ya kawo wanda yake so ya zamna. Abba ya zo bisa wannan kujerar ya cire wancan sarki ya maido wancan, ta tashi. Har yau Kano sarki nawa gare ta?
Biyu.
Da Allah akwai hikima kuma ya buɗo wani aiki?
Babu gaskiya, babu.
A na wannan fara'ayina ne.
To amma kuma akwai
Ka saurare ni, ka saurare ni, saurare ni in gama, saurare ni in gama. Wannan ba ina cewa yayi daidai ba, ni a nawa hange ne wannan nazariya ta ne. Wannan issue na Malam Sarki yana nan suna jira ne da shi. Yana nan jira ne ko dai yayi shahada a siyasance ko ya san na yi. Amana ce bisa wuya ne, amma ya rage wajensa ko ya haɗa ya makure mai wuya ko ya san na yi. Ina fata ka fahimce ni, ka saurare ni. Amma duk wanda an kai yan Kafi ba su yi hasara ba a nawa hange. Rashin hasara su da suka hana Ganduje, suka raba Ganduje da gwamnan Kano, nan sun ci riba. Domin ba dan agajinsu ba da ya ci gaba, inda kuma ya ci gaba da ba a san inda abin ya kai ba yanzu. Ina fata mala ya fahimce ni, wannan fa ra'ayina ne.
Aha. Fahimci shi magana akan ra'ayinsa.
To kowace magana ta maganan siyasa, ni abin da nake cewa, ni ana ra'ayi dan shi a Najeriya ya sama maka ne gurbi a majalisan jiha akalla, dan kada ya zama ɗan kallo waɗanda ake yi ba da ku ba. Wasu ƙattan banza na yanke hukuncin zaman rayuwar ƙasa kuma dole ku bi ga abin da an maslahan ku da ba maslahan ku ba. Sannan ya zama cewa a majalisan ƙasa aƙalla kuna da wakilci, don ba ku yi 'yan Hizbullahi imani ba.
A wai da ke
A ni gaya maka nake yi, ba ku yi 'yan Hizbullahi imani ba, ba kuma ku yi su gwagwarmaya ba. Ka san da wannan, kana ji na ko? Da haka na ma kasa gane fuskan yadda ya halitta ɗan Hizbullah ya yi siyasa, shi ba ɗagutu ba ne, amma wanda a Najeriya ɗan shi yayin siyasa ya zama ɗagutu. Ban gane ba, ayyo ko sani ya faɗa min. Ban gane ba. A ai demokradiyya ce, saurara, da demokradiyyar Najeriya da ta Lebanon Allah suke bi?
Ba Allah ba ne.
To me yasa Hassan Nasrallah ba ɗagutu ba ne?
Eh, to da ke siyasar Najeriya, Sheikh, a gurbace yake ne sosai.
Shehana.
Zai je zaɓe.
Shehana, ra'ayi na kawai. Kai watsi da zance na, ra'ayi na ne kawai nake gani.
Na gane, na
To na gode sosai, na gode sosai.
To Allah ya kara lafiya.
Ina godiya, na gode.
A duniyar gaba ta makarku, inuwar gidan ku ce mai faɗi. Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata, cikin ilahu sirrin Allah.
Na'am, salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ah, kai mun wuce lokaci. Ya subhanallah. Na'am, to shikenan, ina jin ka, mun wuce lokaci ban sani ba. Salamu alaikum.
To malam.
Eh.
To alaikum salam. Ni ne Usman ne ba ya dawo.
To Malam Misbah, menene?
Yawa.
Kai ne kiran ƙarshe, Malam Misbah, mun wuce lokaci ba an kara ba, ba lura ba. Na'am. Ina jin ka. Ka faɗi maganan ka, Malam Misbahu. Malam Misbahu, salamu alaikum.
Wata mazhaba ba Shi'a ba.
Wallahi ban ji abin da ka faɗi ba. Me kake faɗi?
Sa ne a cikin koda a cikin hadisai na Ahlus Sunna.
Akwai inda Annabi ya ce da akwai ɗariƙa ko kuma wata ƙungiya ba Shi'a ba za ta shiga aljanna?
A'a, mu iya abin da muka yi itikadi da shi, duk wanda ba ɗan Shi'a ba ɓatacce ne. Duk wanda ba ɗan Shi'a ba, ma'ana da bai da wulaya da imamai ɗarkaka, to ɓatacce ne. Musulmi ne a duniya da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ta tsare jininsa da dukiyansa, ta halatta auratayya da shi da gado, amma ran kiyama kafiri ne, makomansa jahannama ne. Wannan shine itikadin mu.
Na'am.
Eh.
To kuma malam, kenan misali ko da ɗan Shi'a kai zai iya abin nan, akwai ɗan Shi'a wanda zai shiga wuta?
A to, ban sani ba, don ka san maganar shiga wuta sha'ani ne na Allah, babu mai shiga tsakanin bawa da Allahnsa. Amma mu dai abin da muka sani, wanda yake da wulaya to bai shiga wuta. Wannan shine abin da muka sani, amma magana na a shiga wuta sha'ani ne na bawa da Allah, ni bai iya yanke hukunci akai. In ya ga dama ya azabtan da shi, in ya ga dama ya yafe masa. Wannan shine magana akan narko na azaban Allah, itikadin mu da shi kenan. Wanda ya fanɗare, in Allah ya so ya azabtan da shi bisa adalci, in Allah ya so ya yafe masa bisa rahama. Ba abin da Allah baya iya, ba na iya shiga tsakanin bawa da Allahnsa.
Gaskiya ne.
Na'am.
Malam, wani ɗan uwa ne yake cewa wai misali mutum a ɗan Shi'a zai iya aurar wacce ba ɗan Shi'a ba.
Ai na yi magana yanzu, ni ce la ilaha illallah su ta halitta auratayya, ma'ana ahli sunna na iya auren ya Shi'a, ya Shi'a na iya auren ahli sunna. Abinda nake nufi da auratai da gado, uba ɗan Shi'a yana iya gadon ɗansa ahli sunna, ɗa ahli sunna yana iya gadon babansa ɗan Shi'a. Ka gane? Gado nan ba mu hana wannan ba, shari'a ba ta hana waɗannan abubuwa ba, amma dai ran kiyama aikinsa da sallar duka aikin banza ne, saboda bai da wulaya. Wannan shine itikadin Shi'a.
Masha Allah.
To, ina godiya sosai.
Wai malam, kamar Battariyawa.
Eh.
Wai malam, su kuma me mahangarsa kan tafi a maganar Ahlul Bait?
Kalman batariya magana ce ta Imam Jafaru Sadiq salamullahi alaihi, yake cewa akwai wasu mutane zan zo suke batariya, wayanda inda batariya za su yi sahu tun daga bangon duniya na gabas har na yamma, ba za su amfani addinin mu ba, ba su amfanin addinin Allah, banzaye ne su, inji Imam. Ba su da wani amfani. Zaka gansu ko suna kare Malikiya ko suna kare dai irin wa'annan mazhabobi na bata, za gan suna karewa. Shine halin batariya. Wannan ba magana ba, wannan sunan ba namu ba ne, a imma ne suka kira su da wannan suna. Shine duk wanda za ga yana kare Abubakar da Umar da sunan Shi'a, ko yana kare al-mukhalifun da sunan Shi'a, batari ne daga imamai. Mun kare wannan maganganun tun dadewa, malam. Sai me?
Ikon Allah. Gaskiya ne.
Malam, ka ban mu haka, lokaci ya dan ja, muna godiya sosai. A yan uwana masu mutunci, lokaci ya tsallake iyaka da ni ba ankara ba. Saboda haka ina ga da inayan Allah subhanahu wata'ala karatunmu na sufaye zai ci gaba in Allah ya so. Amma za mu haɗe da ku ranar Talata kamar yadda muka saba. Insha Allah ran Talata za mu ɗora karatu akan sufaye. Ina nan kan bakana, ba gudu ba ja da baya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. Kuma wannan karatun zai same ku da misalin ƙarfe 9 na dare in ina raye da lafiya ranar Talata in Allah ya yarda. To da wannan nake cewa wasalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Sai na sake haɗewa da ku a wannan zaman in Allah ya yarda. Ina godiya sosai.
Da daraja an ba ku wadda ta fita kowa. Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata. Ku ne sito na ilimin Allah, ko Jibril a nan ya kafira. An ba ku tambarin annabta, komai ya ɓaci kuke gyara. Baka Ke na gyara aƙida ka saita mulhidai da nasara. Ranar muhawara sun kasa cilas yarda kuke cara. Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata. Darajar da jalla ya baku kuri nake na ririta ta, a nan bari na kan daga murya in kan ba ma ka ya gata. Rana ta raina tafin hannu baya tare ta ba a fata, ko da cikin dubun makiyan ku in an taɓa ko sai na kata. Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata. Ilahu shi ka zaɓin goga ko da.